Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16 da kuma 25.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da safiya da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Gwamnatin Kamaru ta ce shugaban ƙasar Paul Biya na nan da ransa cikin ƙoshin lafiya. A yau ne al'ummar Mozambique ke kaɗa ƙuri'a don zaɓen sabon shugaban ƙasar da zai jagorance su. Hakanan za ku ji cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake gabatar da buƙatar ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da kuma Lebanon. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Kamaru ta ƙaryata raɗe-raɗin mutuwar shugaban ƙasar Paul Biya mai shekaru 91 da aka daina jin ɗuriyarsa sama da wata guda tun bayan halartar taron Afirka da China. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaba Paul Biya ya bar Kamaru ne tun ranar 2 ga watan Satumba domin halartar taron Afirka da China da aka gudanar daga ranar 4 zuwa 6 ga watan Satumba. Daga lokacin ne aka daina jin ɗuriyarsa hatta babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da na ƙasashen Francophonie da ya saba halarta, kuma aka sanar zai je ma wakilci aka tura. Rashin halartar tarukan ya jefa 'yan ƙasar Kamaru cikin rudani, inda aka fara yada jita-jita musamman a kafofin sada zumunta na zamani cewa shugaban ƙasar ya mutu, yayin da wasu ke cewa yana cikin mawuyacin hali a wani asibitin ƙasar Switzerland. Wasu shugabannin adawa sun fito fili sun buƙaci a bayyana musu halin da shugaban ƙasar ke ciki, amma kuma hukumomi suka yi gum. To sai dai kuma bayan wata kafar yada labarai ta yanar gizo da ke watsa shirye-shiryenta a ƙasashen waje ta sanar da mutuwar shugaban da ya kwashe shekaru 42 yana mulkin ƙasar, nan take wasu mukarrabansa suka fito suka karyata zargin. Cikin wata sanarwa da ya fitar da yammacin Talata, ministan sadarwa kuma kakakin gwamnati Rene Emmanuel Sadi ya ce rahotannin labaran ƙanzon kurege ne, shugaba Paul Biya na nan da ransa cikin ƙoshin lafiya.
Akalla mutane 21 ne suka mutu a yankin Imori na jihar Legas sakamakon taho-mu-gama da wasu kwale-kwale biyu suka yi ɗauke da fasinjoji 16-16 a tsakiyar teku. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Legas Benjamin Hundeyin ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce wato ɗaukin gaggawa da 'yan sandan kan ruwa da kuma masunta suka kai ya taimaka wajen kuɓutar da mutane 11. Ya ce har yanzu ana nan ana ci gaba da neman ragowar gawawwaki tare kuma da binciken musabbabin faruwar lamarin. Hukumar aikin hajji ta Najeriya ta sanar da cewar shekara mai zuwa babu tallafin da gwamnati za ta bayar don rage wa maniyyata tsadar kuɗin aikin hajji kamar yadda aka saba. Wannan sanarwa dai na nufin cewa akwai yiwuwar kujerar aikin hajji a shekarar bana zai iya yin tashin goron zabi, musamman idan aka lura da yadda farashin dala yake. Ga dai rahoton da wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ya aiko mana akai.
Cire tallafin na ƙara tabbatar da cewan abin bana ya fi ƙarfin talaka, musamman a Najeriya yau da ake hannu baka hannu ƙwarya. Fatima Sanda Usara da ke magana da yawun hukumar ta shaida cewa
Wanda yake da niyyar zuwa ya yi tanadin dalarsa, in lokaci ya zo babu wani yunkuri na zuwa neman tallafi ko sauƙin dala.
Akan nawa maniyyaci zai biya kuɗin aikin hajjin kuma sai ta ce.
Gaskiya ba a kayyade kuɗin aikin hajjin bana ba. Jihohi dai suna ta sanarwa, akwai masu cewa a ajiye mafi ƙarancin kuɗi 8,500,000. To har sai an je Saudi Arabia gidaje sun gaya mana nawa ne kuɗaɗen mashair, nawa ne kuɗaɗen ciyarwa, da kuma mun zo mun yi lissafi nawa ne kuɗin jirgin sama, sannan a haɗa a faɗi daidai kuɗin aikin hajjin bana.
Na zanta da wata maniyyaciya Hadiza Abdullahi inda ta ce.
Tsakani da Allah ya ake so talaka yayi? Shekara nawa nayi ina tara kuɗin nan, to an baka tallafin ma ya ka ƙare balle an barka.
Na kuma zanta da Nasir Sa'ad Gwangwazo da ke sharhi kan al'amuran yau da kullum.
Tsadar da aikin hajji ya yi ba zai zama abin mamaki ba. Gwamnatoci a Najeriya ba su ɗauka cewa saukewa mutane wasu nauye-nauye na rayuwarsu yana daga cikin muhimman ayyuka.
Akwai masu danganta cire tallafin da badakalar zargin rashawa da ta mamaye hukumar a aikin hajjin da ya gabata. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Wata sanarwa da hukumar kare haƙƙin jama'a ta jamhuriyar Nijar ta fitar ta tabbatar da cewar ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar mutuwar mutane 339 Tare da jikkata wasu 390 wato da 83 da kuma shafar mutane miliyan 1.200, baya ga asarar dabbobi da kayan abinci tan 25,695. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
A cewar sanarwar, yankin Maraɗi na kan gaba na samun ɓarnar ambaliyar ruwan, wanda mutane 111 suka mutu, ciki har da mutane 19 da suka nutse, sai kuma yankin Tawa da ke na biyu wanda mutane 99 suka mutu, ciki har da mutane 69 da suka nutse. A yankin Zindar kuwa da ke mataki na uku na samun ɓarnar ambaliyar ruwan, mutane 65 ne suka rasa rayukansu, ciki har da mutane 7 da suka nutse, sai kuma yankin Dosso da ke mataki na huɗu da mutane 22 suka mutu, ciki har da mutane 14 da suka nutse. Yankin Tillaberi mutane 15 ne suka mutu, ciki har da mutane 9 da suka nutse. A yankin Yamai mutane 9 ne suka rasa rayukansu, yayin da Agadas mutane 10 suka mutu, sai kuma yankin Difa da ke da mutane 8 da suka mutu. Baya ga asarar rayukan mutanen da suka rasa matsugunansu sun tasamma miliyan 1.200.
Gwamnatin Burkina Faso ta dakatar da gidan rediyon Muryar Amurka tsawon watanni 3 bisa wani rahoto da ya yi kan ayyukan masu tada ƙayar baya a yankin Sahel, tare da haramtawa kafafen yaɗa labaran ƙasar yin amfani da duk wani rahoto da kafafen yaɗa labarai na ƙasashen waje suka bayar nan da wani lokaci. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. A yau ne al'ummar Mozambique ke kaɗa ƙuri'a don zaɓen sabon shugaban ƙasar da zai jagoranci ƙasar, duk da wasu alamu na nuna cewar jam'iyya mai mulki za ta iya lashe zaɓen don ci gaba da zama a madafun iko na shekaru 50 da ta yi. Shugaban ƙasar Filipe Nyusi da ya kammala wa'adinsa na biyu, sai dai kuma ana sa ran ɗan takarar jam'iyyarsu Daniel Chapo zai iya maye gurbinsa. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya sake yin kira da a gaggauta ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza da kuma Lebanon don dakatar da mummunan yanayin da fararen hula suka shafe tsawon shekara guda a ciki. Guterres ya yi wannan kiran ne yayin jawabin da ya gabatar a zauren Majalisar ta Ɗinkin Duniya. Ga dai kaɗan daga cikin jawabin nasa.
UNRWA, more than ever, is indispensable.
Ba za a iya misalta muhimmanci da kuma yadda ake buƙatar hukumar UNRWA ba, ba kuma za a iya maye gurbinta ba.
UNRWA, more than ever, is irreplaceable. That is why I've written directly to Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu to express profound concern about draft legislation that could prevent UNRWA from continuing its essential work in the occupied Palestinian territory.
Wannan ce ta sa na aike da wasiƙa kai tsaye ga Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda na bayyana wa damuwata akan wani ƙuduri na aiwatar da dokar da ka iya haramtawa hukumar UNRWA ci gaba da ayyukan agaji da take yi a yankin Falasɗinu.
Every airstrike, every missile launch, every rocket fired pushes peace further out of reach and makes the suffering even worse for the millions of civilians caught in the middle.
Dukkanin hare-haren da ake kaiwa da jiragen yaƙi da makamai masu linzami da kuma rokoki, babu abin da suke yi illa nesanta maido da zaman lafiya.
That is why we cannot and will not give up conditional release of hostages and immediate life-saving aid to all those who desperately need it.
Don haka za mu ci gaba da jajircewa wajen neman a gaggauta ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da kuma Lebanon, a saki dukkanin mutanen da aka yi garkuwa da su, a kuma ba da damar kai agaji ga dukkanin masu buƙatarsa.
And that is why we cannot and will not give up on our calls for irreversible action for a two-state solution between Israel and Palestine.
Zalika ba za mu daina neman a aiwatar da shirin zaman lafiya na samar da wanzuwar Isra'ila da kuma ƙasar Falasɗinu ba.
All people in the region, that is why we cannot and will not give up on our calls for irreversible action and Palestine.
Dukkanin waɗanda ke zama a wannan yanki sun cancanci su rayu cikin aminci.
All people in the region deserve to live in peace.
Fassarar kalaman Antonio Guterres kenan. Shugaban Amurka Joe Biden ya jinkirta kai ziyara ƙasashe wato a ƙarshen wannan mako zuwa Jamus da kuma Angola sakamakon ƙarfin kaɗawar guguwar Milton da a yanzu haka ta afkawa jihar Florida. Abdulrahman Gambo Ahmad na ɗauke da cigaban labarin.
Shugaba Biden ya bayyana jinkirta kai ziyarar ce bayan samun cikakkun bayanai daga ƙwararru da ke tabbatar da cewa guguwar za ta iya kasancewa mafi muni da Amurka ta taɓa fuskanta a cikin shekara 100 na baya-bayan nan, inda ya buƙaci da su gaggauta cewa sun fice daga gidajensu domin fakewa a tudun mun tsira. Masu hasashe sun ce a lokacin da guguwar Milton ke isa jihar Florida a wannan Laraba, ƙarfinta da kuma ɓarnarta ka iya zarta wanda aka taɓa gani a sauran guguwa da ambaliya da suka afkawa ƙasar a cikin shekaru 100 na baya-bayan nan. Gwamnan jihar Florida Ron DeSantis ya ce suna sa ido sosai a game da yadda guguwar da kuma ruwan sama ke kaɗawa, duk da yake hukumar hasashen yanayi ta ƙasa NHC ta ce ƙarfin kaɗawar zai ragu da maki 5 zuwa maki 4 a wannan Laraba. Ita dai wannan guguwa tana tashi ne daga yankin kudu maso yammaci zuwa arewa maso gabashin Amurka, amma ba za a iya tantance irin ɓarnar da za ta haddasa ba har sai zuwa tsakiyar daren Laraba zuwa wayewar garin safiyar Alhamis. Wannan dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan makamanciyarta mai suna Helene da ta afkawa yankin.
Ƙarfe 7:10.